Kukan 'yan kasuwa Alaba Rago shine 'yan kwangilan da suke yin aiki a wannan wurin ba su tuntuɓe su, ba sa tuntuɓar su, ba sa tattauna da su su san ina suka kwana. Irin gine-ginen da ake yi a cikin kasuwar ba su daidai da irin tsarin kasuwancin da suke yi ba. Kamar yadda kuke ganin ginin da ke bayana, bene ne ake ginawa hawa uku. Suna kukan cewa ƙananan shaguna ne ake ginawa, buhun gero, buhun masara, wani zai sauke tirela 5, tirela 10, ta ina zai zuba a cikin wannan ƙananan shaguna? Rago, akuya, ta ina za a hau da ita sama a saka ta a shago? Wannan shine kukansu, ta yadda suke tunanin tsarin ginin da ake yi a kasuwar kamar ana yi musu kora ne da hali ko kuma kora da sanda, kamar yadda wasunsu suka shaida.
Amma mukan yi, muna so mu amfani da wannan daman mu ƙara kira ga shugabanninmu cewa su taimaka su shigo cikin lamarin Alaba Rago, saboda abubuwan da aka yi wannan zalunci ne. An zo aka samu mutane shaguna ba tare da masaniyarsu ba. A inda akwai yarjejeniyar da ya shiga tsakanin mai shago da wanda za su yi aiki, abu ne mai sauƙi. A in mun gama shagon nan, a abu kaza za mu baku, a abu kaza za ku biya in aka gama, gashi gashi, wannan abu ne mai sauƙi. Amma an zo an rusa kasuwar gaba ɗaya, ba wanda aka yi magana da shi. Akwai abin da mutane suka kasa fahimta, ko wayanda suka kawo wannan kwangilar suke cewa wai mutane Alaba ba sa son development. Mu mun fi kowa son development. Ko lokacin da aka yi announce Lagos State as one of the 20 best city in the world, mu mun ji daɗin haka. Kuma mu ma muna farin ciki a ce mun ga kasuwar mu ma ana count mu among the best 20 animal market in the world.
market
Amma kawai kwatsam muka yi waye gari an zo ana yin abu ba bisa tsari ba.
Me yasa ka ce wannan ginin ba bisa tsari aka yi ba?
To, ala misali, yanzu mutane suna dealing da kayan abinci, ana kawowa trailer. In ka duba gaba ɗaya wannan shagon ba lallai ya ɗauki buhun shinkafa 100 ba. Alamun aka ɗauki irin na masara ko wake, za a ga bai wuce ɗauki buhu 50 ba. To yanzu an ce za a siyan maka, kai da kake da warehouse da za ka iya sauke trailer biyu, yanzu ta ya mutum zai zo ya fara sayan shaguna ɗaya, biyu, uku? Shaguna nawa za ka siya? In ka ce za ka sai shago 10 nan, ba lallai ya iba trailer ɗaya.
To yanzu me kuke so a yi kenan?
Ka kai sama ne? To muna amfani da
Wato ba a iya ɗaukan kayan nauyi a kai shi can sama kenan.
To ai su ma gwamnati sun sani ba a ɗaukan kayan nauyi a kai shi sama. Ko Alaba International da ake cewa is an international market, ita ma in ka shiga tsarin ta za ga ba haka bane. In ka je inda ake da bene biyu, uku, huɗu, za ga mostly abubuwa ne marasa nauyi ake siyarwa a wajen. Ba wai za ga kayan electronics masu nauyi bane, amma duka wani kayan electronics mai nauyi yana ƙasa.
To me fatan ku?
To fatan mu shine Allah ya muna mu dai na farko mun kai kukanmu ga Allah. Na biyu, muna amfani da wannan dama muna kira ga shugabanninmu na arewa da shigo lamarin nan. A zo a zauna da masu dukiya, a zo a samu zama da masu dukiya, a faɗa musu in aka gama ga wannan. Amma gaba ɗaya wannan bai ya tsarin ma cikin mutane Alaba Rago. In suka zo Alaba Rago za su ce musu ga tsari, kuma na san tabbas wannan tsarin ba zai contradict tsarin da gwamnatin Lagos take wannan ba.
Sunana Alhaji Kabiru Usman Charanci. Kira ne zan ƙara yi ga gwamnatin Lagos da ta duba wannan lamari. Idan dai har tana yi don al'ummar Alaba, to gaskiya ta tsaya ta duba ta sake tsari, saboda tsarin da za ta duba kamar shaguna da ake zuwa ake ta yi mana kamar waƙa. Yanzu wannan shago, shagon ɗan Alaba ne. Mutumin da ke sai da wake, ina zai kai wake can sama? Mutumin da ke sai da gero, ina zai kai gero can sama? Mutumin da ke sai da shinkafa, ina zai kai shinkafa can sama? To kaga don haka wannan abu akwai yaudara a ciki. Ana kawo wasu mutane, kabilu irin Inyamurai, irin waye, irin Inyamurai haka, wa'anda muke maƙwabtaka da su, kabilu dai ga sunan kala kala, muna gani iri iri, inda kasuwa Alaba Rago kasuwa ce ta Hausawa, ba kasuwa ba ce ta kabilu. Muna ganin su iri iri, ga sunan ana kawowa. To ya kamata mu gaskiya gwamnati ta duba irin wannan abubuwan da muke gani, abubuwan da ake yi, gaskiya ba mu gamsu da shi ba.
Kuna ganin kaman ana so a ƙwace muku kasuwa kenan?
Wallahi muna ganin haka, saboda gaskiyar lamari, to wai kai da ka zo ka ce tun shago na tsaye, ba ka zo ka nemi mutum ba, ka ce ka zo ku zauna da shi mai shago, zo mu zauna da kai, zan maka gyara, mu yarjejeniya da kai, nawa zan baka, nawa za ka ansa, nawa za ka bani, nawa zan gyara maka. Ba wannan menene takardar shagonka? Shi kansu wa'anda suka je suka kawo wa'annan masu gyaran a Alaba Rago, wallahi a layin nan ba su san masu shaguna ba. Ba.
Su iya kawo ma mutum 10 ko 15 wanda yake da shago a Alaban nan.
Da ake shugabanni daga arewa suna jin koken ku, suna so su zo su shiga tsakani. Me kuke so su yi da su?
Gaskiya muna so su zo su samu shugabanninmu da sarakuna irin na Hausawa na Lagos, su zauna da su, su tara kowa a ji magana ta gaskiya. Amma wannan abin da ake yi ƙarya ne a nan Alaba Rago.
Ana so a muku kora da hali kenan.
Kora da hali, magana ta gaskiya, kora da hali ake son a yi mana.
Sunana Alhaji Bashiru S. Power Sokoto. Na farko dai zan ce alhamdulillahi, saboda ka san shi bawa duk halin da ya tsinci kansa a ciki to ya gode ma Allah, shine cikarsa bawa. Sannan na biyu kuma mu dai an zalunce mu kuma an ci mu. Sannan kuma duk mafi yawan gidajen nan da aka rusa gidaje ne wanda an na marayi. Mu ma kanmu muna ɗaya daga cikin marayun waɗanda muka gada gidajen a mahaifinmu. Sannan akwai wani bawan Allah kwanaki wanda muke ma magana da shi, ya ce gidajen wankanmu waɗanda suke can bakin titi, ya ce da gurin, ya ce tafki ne, sun yi zuwa suna kamun kifi suna ci. To me yasa su waɗanda suka zo suka yi mana wannan zalunci, saboda ganin damar da Allah Ubangiji ya ba su, me yasa lokacin da wurin yana jeji yana tafki yake da birai da kuraye da macizai ba su zo suka cike kududdufi da tafki suka yi gini ba? Sai bayan iyayenmu sun saya a hannun iyayensu bale-bale, sun sare itace, sun cike tafki, sun cike kududdufi, sun gyara, sun yi gini gidajenmu har da tiles da komai, aka zo ba notice aka zo aka rusa hadda masallaci a gidan namu. Kur'anai ma sai bayan an gama rusau sannan an ka kama gina Kur'anai a cikin ƙasa.
Yanzu da yawanci dattawa shugabannin arewa, na ga gwamnan Katsina ma ya yi magana da suke magana daga nesa suna so za su zo su wannan. Idan za ka yi amfani da wannan damar kai magana da su, me za ka faɗa musu?
Eh, alhamdulillahi mun ji daɗi kuma mun gode da maganganun da muka ji sun yi. Su ainihin ƙungiya ta dattijawa Arewa da kuma gwamnan Katsina.
An yi magana ta kasuwa Alaba Rago da aka rushe. To ban san a wane irin bukatu ake da su da za mu gabatar ma gwamnatin Lagos ba. Na farko dai jajanta, ai jajantawa ne kawai a taho. Amma ya kamata a ce ku rubuto mana bukatun da kuke da su da ya kamata mu gabatar ma gwamnatin Lagos da kuma mutanen da abin ya shafa da sunayensu kila da lambobin wayarsu da ruhunsu. Sai mu tura ko mataimakin gwamna ne ya je ya jajanta mutanen, kuma ya samu gwamnatin Lagos ya miƙa mata takardar daga gwamnatin jihar Katsina ta rubuta da lissafin ƙadiddigan mutanenmu da ke wannan rumai wanda abin ya shafa. Domin yin wani kan shi. Ina ga shi ne don ina ga kamar ita jajanta ba za a ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, a taho ba wani result. Amma idan aka rubuta, to kila gwamnatin Lagos ɗin ta ƙara yin la'akari da wasu abubuwa, kila in an gina kasuwar a san yadda za a ba wa wanda aka rusa ma rigunansu, kuma su san dai cewa kuma gwamnatocinmu suna neman haƙƙin mutanensu. Idan ma ba su yi ba, to ma wata rana kila wata buƙatar tasu za ta zo. Don haka yana da muhimmanci a je da buƙatu.
Shi ma na ji daɗin maganganun da ya Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amma maganganu ne ya kamata a yi kawai a tsaya.
Eh, a'a, yana da kyau a ɗauki mataki.
Na ji gwamnan Katsina yana cewa ma zai turo mataimakinsa. Haka ne ya kamata ko kamata a ce gwamnonin nan gaba ɗaya sun haɗo kansu sun zo?
Abin da ya kamata a ce sun haɗo kansu sun zo, shi zai tabbatar da cewa zai ƙara tabbatar mana cewa lallai sun damu da mu.
Kuma duniya za ta ƙara tabbatar da cewa lallai sun damu da mu.
Ana maganar kaman shaguggunan, irin shagugunan da ake gina a cikin wannan kasuwan ma ba su yi kama ma da irin sana'ar da kuke yi ba. Wasu suna ganin kaman ma kora ko ake so a yi a sayar ma da wasu masu yin wasu irin kasuwanci wannan wuri, ku kuma ku rasa yadda za ku yi. Ban sani ba ko ya.
Eh, wannan gaskiya ne, saboda idan ka duba shagunan za ka ga irin tsarin ginin shagunan ba irin tsarin ginin shagunan kasuwancin Alaba ba ne. Saboda Alaba ana kasuwanci na dabbobi, sannan ana kasuwanci kuma na ainihin ajiyar kaya a store-store, sannan kuma ana kasuwanci kuma kasuwanci wanda dai ake yi a Alaba gaskiya bai yi kama da irin wannan shagunan da suke gina kamar akurkin kaji ba.
Shi yasa kuke tunanin kaman ana neman kora, me ake cewa ne? Kora da hali.
Eh, ana nema a yi mana kora da hali ne, saboda an zo an rusa store-store na mutane. Akwai waɗanda suke da store ɗin da ma zai ainihin ɗauki tirela 10, 20, 30. An zo an rusa, an zo an yi wasu 'yan ƙanana ƙananan shaguna kamar akurkin kaji. Sannan kuma an zo an sa kuɗi waɗanda ba ma kowa zai iya saya ba. Ba ma kowa yake da kuɗin da wani iya ja, ba ma kowa yake da kuɗin da ma zai sayi waɗannan shagunan ba.
Yanzu me kiranka ga shugabanni?
Eh, mu abin da
Da kuma shugabanninmu na nan.
Abin da ai kiran mu ga ainihin su shugabanni na arewacin Najeriya da kuma shugabanninmu kuma na nan su sarakuna, mun san suna nan suna yin bakin iyakar ƙoƙarin su. Muna son su dage su ci gaba da yi. Ubangiji Allah ya musu jagora, ya yi mana duka gaba ɗaya. Saboda ba na mantawa lokacin da aka yi taro a nan Alaba, lokacin da shi gwamnan Lagos ya zo, a lokacin Ganduje ya zo, mataimakin shugaban ƙasa ya zo. Ina lokacin ni ma na halarci wurin, kuma ina kusa da ainihin shi mataimakin shugaban ƙasa lokacin da na je yana cewa ku zaɓe mu, idan kun zaɓe mu za mu riƙe amana tsakaninmu da Allah. To ranka ya daɗe, ina ba da saƙon gaisuwa gare ka da kuma ainihin shi mataimakin ainihin shi shugaban ƙasa. Saboda lokacin da yake faɗa cewa mu zaɓe su, za su riƙe amana tsakaninsu da Allah. To yanzu gurin da yanzu suka yi taron, gurin da aka yi taron yanzu kuma an rusa. To muna tuna mai wannan amanar da ya ce zai riƙe tsakanin shi da Allah, da shi da shugaban ƙasa idan an zaɓe su. To mun zaɓe ku, to kuma kun ga abin da an ka sakanka mana da shi. To don haka wannan amana su sani za su mutu, za mu mutu, kuma Allah Ubangiji sai ya tambaye shi wannan amanar da ya ce za su riƙe tsakaninsu da Allah mu zaɓe su. Kuma aka zo aka yi mana wannan walakanci.